Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22 da kuma 25.
Abdullahi Isa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. A Najeriya yanzu haka wani tsohon minista ya buƙaci hukumar zaɓe da ma kotu su soke takarar takara a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da kuma PDP kenan Atiku Abubakar. A Burkina Faso kuma gwamnati ta gano cewa yanzu haka akwai mata da dama da ke taimakawa mayaƙan jihadi domin kai hare-hare a cikin ƙasar. Sai kuma labari da ya fito daga yankin Tigray kenan, inda Amurka ta tabbatar da cewa ba gudu ja baya, za ta tsaya domin ganin an kawo ƙarshen rikici da mayaƙi da ke wakana a wannan yanki. To, ga labaran yadda muka same su. A Najeriya, tsohon ministan ilimin ƙasar Emeka Nwajiuba ya shigar da ƙara domin ganin an soke takarar Bola Tinubu da Atiku Abubakar yayin jam'iyyar APC mai mulki da PDP ɓangaren adawa. Tsohon ministan ya shigar da wannan kara ga babbar kotun kolin ƙasar da ke Abuja, birnin tarayya, tare da rakiyar wata ƙungiya mai suna Incorporated Trustees of Rights for All International. Wannan ɗan Najeriya na zargin waɗannan 'yan takara da sayo ƙuri'u yayin zaɓen fidda gwani a jami'oyin APC da PDP. Emeka ya buƙaci kotu ta tsayar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC da ya gudana a watan Yuni, tare da kawo masa ƙuri'un da Bola Ahmed Tinubu ya samu a wannan zaɓe na fidda gwani. A ƙasar Mali kuma, kotun kolin ƙasar ta fitar da sammacin ƙasa da ƙasa don cafke wasu manyan jami'an tsohuwar gwamnatin ƙasar da ke zaune a ƙetare, waɗanda ake zargi da aikata laifuka da karkata wasu maƙudan kuɗaɗe na cinikin makamai. Sanarwar da aka fitar a jiya Juma'a ta bayyana cewa uku daga cikin mutanen huɗu tsofin ministoci ne waɗanda ake zargi da hannu wajen yin sama da faɗi da miliyoyin kuɗaɗe da aka ware domin saya wasu jami'an tsaro kayayyakin yaƙi. Mutanen huɗu sun hada da tsofin ministocin kuɗi Bubu Sise da Mahmud Igor Diarra, sai tsohon ministan tsaro Tiéman Hubert Coulibaly da kuma tsohon shugaban bankin BMS Babali Ba, da yanzu haka ke zaune makwabciyar ƙasar Cote d'Ivoire. A watan Maris da ya gabata ne tsohon firaminista na lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar kenan, wato Soumeylou Boubèye Maïga, ya rasu a lokacin da yake tsare a hannun mahukuntan ƙasar da ke zarginsa da wawashe dukiyar al'umma. Hukumomin Burkina Faso a jiya Juma'a sun bayyana damuwa da takaici ganin ta yadda ake samun mata da ke dafa mayaƙan jihadi a hararen da suke kaiwa cikin wannan ƙasa. Ministan kula da jinsi da kuma iyalai a ƙasar ta Burkina Faso, Salimata Niebe, ce ta sanar da haka yayin wani taron manema labarai. Jami'ar gwamnatin ta bayyana cewa kasancewar mata da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wannan lokaci na dab da zama ruwan dare a wani lokaci da hukumi ke iya ƙoƙarin su don ganin an magance matsalar ta'addanci da rashin tsaro a faɗin ƙasar ta Burkina Faso. Manzan Amurka a yankin kahon Afirka kenan ya isa ƙasar Habasha a jiya Juma'a a dangane da ƙoƙarin samar da zaman lafiya tsakanin gwamnatin ƙasar da 'yan tawayen Tigray. Ofishin jakadancin Amurka cikin ƙasar ya bayyana cewa Mike Hammer ya shiga ƙasar ne don tallafawa ƙoƙarin da ake yi na samar da zaman lafiya mai ɗorewa, inda ake sa ran ya samu ganawa da wakilan gwamnatin ƙasar, 'yan siyasa da ƙungiyoyin fararen hula. Duk da cewa gwamnati da wakilan 'yan tawayen na Tigray sun bayyana kyakkyawar fata na shiga tattaunawa a tsakaninsu. A ƙasar Kenya kuma, hukumar zaɓen ƙasar a ƙoƙarinta na ɗinke baraka da ma gujewa fadawa rikici a lokaci da ma bayan zaɓen ƙasar, a jiya Juma'a ta buƙaci kamfanin sada zumunta na Facebook cikin kwanaki 7 da ya shafe saƙonnin marasa daɗi da aka wallafa a shafinsa. In ba haka ba, to ƙasar za ta haramta wa kamfanin ci gaba da aikinsa a ƙasar ta Kenya. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da haka ne a wannan lokaci da ake gudanar da yaƙin zaɓen ƙasar ta Kenya, inda tarihi ya nuna cewa a shekarun baya, musamman 2007 zuwa 2008, an samu mutuwar mutane kusan 1,000 sanadiyar kalamai na nuna wariya a lokacin zaɓen da ya gudana. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya nemi jin daga bakin magabatan wannan kamfani na Facebook dangane da wannan buƙata daga ƙasar ta Kenya, sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana fushinsa bayan wani hari Da ake zargin Rasha da kaiwa wani gidan yari da ya sanadiyar mutuwar fursunonin yaƙi 50 a yayin da 75 suka jikata. Sai dai rundunar sojan Rasha tare da 'yan awari da ke samun goyon bayan ƙasar ta Rasha sun zargi dakarun Ukraine da kai harin kan wannan ginin gidan yari da ta kargame fursunonin yaƙi da take tsare da su a gabacin ƙasar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce an kai harin ne kan gidan yari da ake tsare da fursunonin yaƙi a yankin Donetsk da ke hannun 'yan awari a gabacin Ukraine da rokokin samfurin HIMARS da ake kerawa a Amurka. A labaran wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa Argentina ɓangaren mata kenan ta samu nasarar shiga daga cikin ƙungiyoyi da za a dama da ita a gasar cin kofin duniya na mata na shekara ta 2023 bayan da ta lallasa Paraguay da ci 3-1. Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, ka misali ne ke maka barka da wannan lokaci a cikin shirin mu zagaye duniya, wanda ke bitar wasu daga cikin muhimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a makon da ya ƙare daga nan sashen Hausa na Radio France International. Daga cikin muhimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a makon da ya ƙare wanda za mu yi waiwaye a kansu, akwai martanin da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya maida game da barazanar sace shi da kuma shugaban ƙasa da 'yan bindiga suka yi a ƙasar. Sai kuma a Tunusiya, inda batun amincewa da samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar ya bar baya da ƙura, domin kuwa Amurka da ake kallo a matsayin jagorar dimokuraɗiyya a duniya ta ce ba komai ke cikin wancan kundi ba face tauye haƙƙin ɗan adam. A Philippines kuwa, wata girgizar ƙasa ce ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama baya ga lalata dukiya mai ɗimbin yawa. To madalla, za mu faro shirin ne da tarayyar Najeriya, inda gwamna Malam Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna ya mai da martani dangane da bidiyon da 'yan bindiga suka fitar da ke barazanar kama shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da kuma shi kansa, inda ya ce sun yi magana da shugaban ƙasar kuma za a ɗauki matakin da ya dace akan hakan. Sai dai gwamna El Rufa'i a lokacin wata hira ta musamman da ya yi a makon da ya ƙare ya ce a lokacin da ya samu shugaban ƙasar ne dai yake sanar da shi maganar labarin abin da ke faruwa, amma a baya bai san komai dangane da hakan ba. Ga dai kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
Yaya za a yi muna zaune a ƙasa, muna da soja, muna da 'yan sanda, muna da gwamnatin tarayya, a ce wai wasu 'yan ta'adda har za su fito su ce wai za su kama shugaban ƙasa? Barin su aka yi suka samu wuri. Saboda haka idan ma da can mutane da ke gwamnatin tarayya sun ɗauka wannan abun wasa ne a Katsina ne da Zamfara da Kaduna da Niger, to yanzu ya zo gida. Dole ne a tashi tsaye a yi maganin mutanen nan. Kuma abin da ya faru cikin satinan da wuce shi yasa har na nemi in ga shugaban ƙasa, kuma ina yin waya ce ina son gan shi, ya ce in zo. Na je na gan shi ranar Lahadi, na nuna mishi wayannan matsaloli, na gaya mishi game da wannan bidiyo din, because up to lokacin bai ma ji labarin ba. A zauna ana jira sai sun kai hari a ansa su, ba shi zai kawo ƙarshen abu. Dole ne a bi su inda suke, a kai yaƙin ƙofar gidansu, a yi maganin su. Kuma fatanmu shine za a samu sauƙin, gwamnatin tarayya za ta yi abin da ya kamata.
Duk dai akan batun da ya shafi tsaro a tarayyar Najeriya, a cikin makon da muka yi bankwana da shi ne 'yan bindiga suka farmaki jami'an sojoji a wani shingensu da ke dab da shiga babban birnin ƙasar Abuja, har ma aka samu labarin mutuwar jami'in tsaro. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ne ya aiko mana da wannan rahoto.
A yanzu haka ina wannan shingen bincike na sojoji da ke dutsen Zuma Rock kan iyakar jihar Neja da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda a yammacin jiya Alhamis wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram ne suka kai hari akan sojoji da ke wannan shinge. A yanzu haka hanyar ta buɗe kuma jama'a na ci gaba da gudanar da hada-hadarsu. Kafin na bar shingen, na ga an ƙara jibge kayan yaƙi da jami'an tsaro. Jami'in soji ɗaya ne aka ce an hallaka a harin, sannan aka jikkata wasu guda biyu.
Kamar yadda wani jami'in vigilante da ya nemi na saƙai sunansa ya shaida min.
A cikin al'umma kan babu wanda ya rasa rayuwanka, amma cikin jami'an tsaro an samu rashin siran soja guda ɗaya, mutum guda biyu an harbe su, shi staff sergeant ɗin an harbe shi a hannu, akwai kuma ɗaya wanda an harbe shi a ƙafa.
Mazauna garin da ke kusa da shingen sun bayyana irin halin tashin hankali da suka shiga a yayin harin.
Ba mu ji shi da daɗi ba, dan iyalanmu da yawanci su sun kwana a daji a dutsuna. Yau da safe ne muka ga saura sokowa ƙasa. Abin da ke ci shine muna son gwamnati ta yi mana wani abu ɗaya. Kaga wannan shine boundary tsakanin Abuja da Niger State. A kawo wasu abubuwa na tsaro a tsare mu a nan.
Ko a makon nan sai da wasu 'yan bindiga suka hallaka wasu daga cikin sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a wani kwanton ɓauna a Abuja. Ismail Karatu Abdullahi, RFI Hausa.
Daga batun da ya shafi tsaro a tarayyar Najeriya, bari mu waiwayi ɓangaren siyasa, inda dambarwa ta kaure a zauren majalisar dattawar ƙasar lokacin da aka bijiro da batun tattauna matsalar tsaron da ke addabar ƙasar da kuma buƙatar tsige shugaban ƙasar Muhammadu Buhari saboda abin da 'yan majalisar suka kira gazawarsa wajen kare rayukan 'yan ƙasar. Rahotanni sun ce shugaban majalisar dattawar Najeriya Ahmad Lawal ya ki amincewa da batun tattauna tsige shugaban ƙasar, sai dai muhawara kan yadda matsalar tsaro ta yi kamari da kuma baiwa shugaban ƙasar wa'adi domin shawo kansu in ko ya gaza a kai ga buƙatar tsige shi. Bayanai sun ce hana tattauna buƙatar tsige shugaban ƙasar da Lawal ya yi ya sanya wasu 'yan majalisa sama da 10 haura takalminsu domin ficewa daga zauren majalisar. 'Yan Najeriya daga kowane ɓangare dai sun fusata dangane da halin da ƙasar ke ciki saboda taɓarɓarewar tsaro, abin da ya kai ga salwantar ɗaruruwan rayuka da kuma asarar dukiya mai yawa. To daga Najeriya bari mu karkata akalar shirin zuwa Mali. Rundunar sojin Mali ta ce akalla dakarunta 15, ciki har da fararen hula uku ne suka mutu sakamakon wasu har-har da 'yan ta'adda suka kai yankunan ƙasar da ke fama da rikicin masu ikirarin jihadi. Michael Kuduson ne ya kawo mana wannan rahoton.
Wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar ta ce a garin Kalumba kusa da iyakar ƙasar da Murtaniya, 'yan ta'adda sun kashe dakarun ƙasar 12, ciki har da wasu fararen hula uku da ke aiki a wani kamfanin gina hanyoyi. A garin Sokolo da ke tsakiyar ƙasar Mali, sojoji shida sun mutu, kana 25 suka jikkata, biyar daga cikin suna halin rai kwakwai mutu kwakwai. Rundunar sojin ta yi kirarin kashe 'yan ta'adda 48 tare da lalata motocinsu uku a kusa da garin Sokolo, kamar yadda sanarwar ta bayyana. A ƙarshen makon da ya gabata, sojin Mali ta ce ta murkushe wani hari da 'yan ta'adda suka kai wani sansaninsu a tsakiyar ƙasar, kwanaki 2 bayan wani mummunan harin ƙunar bakin wake a kusa da babban birnin ƙasar. Wannan ne karo na farko tun bayan shekarar 2012 da aka kai irin waɗannan hare-hare a kusa da Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Sojojin Mali sun zafafa yaƙin da suke da ta'addanci a 'yan watannin nan, inda suke dogaro da abin da suka kira horo da umarni daga sojin hayar Rasha.
A Chad kuwa, shugaban majalisar koli ta gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Muhammad Idris Deby ne ya gana da wakilan jam'iyyun siyasar ƙasar a birnin N'Djamena, duk da cewar akwai waɗanda suka kauce wa wannan haɗuwa da ke zuwa makonni kaɗan kafin taron tattaunawar matsalolin ƙasar da za a fara a ranar 20 ga watan gobe. Abdulkarim Ibrahim Shikal ne ya kawo mana wannan rahoton a makon da ya gabata.
An da gudanar da taron ne a Alhamis a daidai lokacin da wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye na ƙasar ke shaida da matsayinsu cewa ba za su halarci babban taro wanda zai mayar da hankali kan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar ƙasar da kuma yadda za a mayar da ita kan kyakkyawar turbar demokaradiyya. Shugaba Muhammad Idris Deby ya ce ba gudu ba sha da baya a game da ranar ta 20 ga watan Agusta mai zuwa domin fara wannan taro. Yana mai cewa tuni gwamnati da kuma kodini, wato kwamitin da aka ɗora wa alhakin shirya taron, suka yi nisa wajen tsara yadda zai gudana tare da baiwa kowane ɓangare na al'ummar ƙasar damar samun wakilci. To sai dai jagoran kawancen jam'iyyun adawa da ke neman sauyi a ƙasar Succès Masra ya ce gwamnati ta tura musu goron gayyata ne a makare, kuma wannan ne babban dalilin da ya sa ba su halarci ganawar da shugaban kasa ba. Har ila yau jagoran 'yan hamayyar ya ce jam'iyyu da kuma sauran ƙungiyoyin fararen hula na buƙatar aiwatar da wasu sauye-sauye matuƙar ana buƙatar wannan taron ya cimma nasara. Yana mai cewa dole ya kasance akwai haske da kuma tabbatar da za a taɓo dukkanin batutuwan da suka shafi ƙasar a lokacin wannan zama.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda hukumar 'yan sandan ƙasar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama wasu mutane biyar, dukkaninsu 'yan ƙasar ta Nijar, bisa zarginsu da ake da shigo da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar. Binciken da hukumar ta yi ta ce ta gano an ɗauko miyagun ƙwayoyin ne daga Indiya zuwa ƙasar Ghana kafin daga bisani su shiga da su Nijar.
Aisha Usman Bako, mataimakiyar kakakin hukumar 'yan sandan ƙasar ta Nijar, ta yi wa wakilin Barau Arzika ƙarin bayani.
Da an kama shi a nan komisariya ɗin Bukoki ta birnin Yamai, sai bincike ya nuna cewa akwai wasu mutane tare da shi da suke nan suke wannan, kuma a cikin birnin Yamai ake nan ake yin shi. Ƙwayar kimanin ta an saida ta tana habra miliyon 700 na kuɗin sefa, kuma ƙwaya ce babbar ƙwaya. Daga ƙasar yan da ta hito daga ƙasar yan sai ta biyo ta ƙasar Ghana, Port Tema. Daga Port Tema don ta iso nan ga Niger cikin manyan motocin nan waɗanda ake kawo manyan kaya a nan. A cikin su ne an kai iso da wannan ƙwaya a nan wurin. Ƙwaya ce mai ƙarfi ƙwarai. Mutum biyar ne an ka kama da wannan ƙwaya. 'Yan ƙasar Niger ne. A bisa kansu ma mun samu jan miliyon 5 na kuɗin sefa.
To yanzu kuma sai Tunusiya. Bayan gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da shugaba Kais Sa'id ya samar, wanda ake gani yayi babakere a sha'anin gudanarwar ƙasar, Amurka ta bayyana sabon kundin tsarin mulkin da aka amince da shi a Tunusiya a matsayin tauye haƙƙin bil'adama a wannan ƙasa da ke yankin arewacin Afirka. Shi dai wannan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da aka amince da shi ya baiwa shugaban ƙasar Kais Sa'id ƙarin iko fiye da wanda yake da shi a yanzu, tare da rage wa ɓangaren shari'a irin rawar da yake takawa don kasancewa raba gardama tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren dokoki. To sai dai alƙaluma na nuna cewar adadin waɗanda suka fito domin kaɗa ƙuri'a a zaɓen ba su wuce kashi 27 ba. To daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuwa, mutanen ƙasar ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da zaman sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin samar da zaman lafiya a ƙasar, saboda abin da suka kira yadda 'yan tawaye ke ci gaba da kai hare-hare suna kashe fararen hula. Yayin zanga-zangar an kashe sojoji uku da masu zanga-zanga 12. Dangane da makomar aikin samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, mun tuntuɓi Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, kuma ya yi tsokaci dangane da wannan batu a makon da ya ƙare.
Da kici ya sha bamban da yanda ake yanzu, sannan kuma kiman Majalisar Ɗinkin Duniya a da tana da kima ƙwarai da gaske, ba kamar yanzu ba. Ba ga wannan kuma, kayan a kai ga sa sojojin zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai wasu matakai da ya kamata ake ɗauka. Ɗaya daga cikinsu shine su waɗanda suke rikici sai an samu maslaha da yarjejeniya da amincewar su cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani. Ko baya ga ta shiga tsakani, ba daman ta ɗau wani ɓangare. Kowa nata ne, kuma duk wanda ya yi ba daidai ba akwai matakan da ake ɗauka. To kaga ƙasar Congo wata matsala ce muhimmiya, ba don komai ba su waɗanda suke ke faɗa a ji a Majalisar Ɗinkin Duniya su kansu akwai ruwansu a ciki, ba don komai ba saboda matsala ce ta ma'adinai da su suke amfana da su. So wasu su suna gini, wasu kuma suna rufewa, su ne suka gadar da waɗannan abubuwa. Shi yasa duk sanda ka ga an saba ma waɗannan ka'idoji na Majalisar Ɗinkin Duniya, shi yasa kake ganin ba a samun nasara. Amma kamar yadda ka faɗi, akwai wuraren da aka sami nasara, to akwai kuma wuraren da ba a sami nasara ba.
To ganin wannan matsayi wadda ta sa har ana yi wa dakarun bore, anya wannan ba zai shafi kimar majalisar ba?
In aka ce ma Majalisar Ɗinkin Duniya a zance ta shari'a na shari'a ko kuma zaman takewa na al'umma, in aka ce Majalisar Ɗinkin Duniya iyakarta kenan a duniyan nan. To in har yau aka waye gari wasu suna muzanta ta, kaga ai girma ya faɗi, ko da yake muzancin sai kasance wasu na shedanin mutane ne daban, amma in akwai tabbacin dalilai haka, ka gani kima ta za ta ragu, kuma nan gaba za a sami matsala wajen wanzar da ayyukan tsaro a duniya baki ɗaya, musamman ma saboda ƙasashe marasa ƙarfi suna tunƙaho da Majalisar Ɗinkin Duniya. Yau in ya kasance an raina ta, kaga ai ba inda za su je su kai koke. To ka kuma su waɗanda suke tsallar fitina da rikici, to ka gani sai su ci karensu ba mabaka, domin ba wanda suke shayi kuma kenan.